امتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huɗubar mu ta yau tana karantar da mu akan ‘yan uwantaka na imani, ‘yan uwantaka na musulunci. Na cimma ɗaya daga cikin malamai masu yin firi huɗuba a wannan gari namu, ya yi mana nasiha akan ɗabi'u da yanayi da al'umma magabata masu albarka waɗanda suka yi kowa cikin al'umma, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma jagoransu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yanayin da suka shiga na jarabawa. To wannan huɗuba kamar alaƙa ta da mallam abin da ya yi, illa dai nan yana nuna mana mu haɗu mu zamo abu guda, sannan bukatocinmu za su biya. Ana gode ma Allah maɗaukakin sarki wannan da ya shirya da mu akan musulunci. Ba mu kasance muna shirya ba bancin da Allah ya shirya da mu. Lallai manzannin Allah sun zo muna da gaskiya, sun zo muna da hujjoji waɗanda ya kamata mu yi riko don mu shirya. Na tabbata, na shaida, na sakankance ba abin bauta da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake, bai da abokin tarayya, mulki wanda baya gushewa, wanda bai da 'yan takara, bai da sanatoci, ya tabbatar masa lalle kuma Allah shine abin bauta na gaskiya. Na shaida, na tabbata, na sakankance Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzonsa ne. Allah ya aiko shi a cikin halittu gaba ɗaya da gaskiya da kuma gasgantawa. Tsira da aminci su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalansa da sahabbansa har ranar tashin alkiyama. Ya ku bayan Allah, bayan wannan ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoro, ku gode ma Allah akan abin da Allah ya shirya da ku akan musulunci, ya game ku da ni'imominsa wadda ba ku iya lisafawa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Da zaka zo ku lisafa ni'imomin da Allah ya muku, Allah ce ba ku ikidan Yesu. Allah ya muna ni'ima babba, babban ni'imar da Allah ya muna shine musulunci. Duk abin da Allah ya hana ma da duk yanayin da kaga ka shiga ka samu kanka, matsayinka kana musulmi, to ka gode ma Allah. Domin duk ni'imar da bawa yake ciki, in ka kwatanta shi da bala'in da zai haɗuwa da shi a lahira, to kai kuma baka samu irin wannan, sai ka gode ma Allah. Domin duk abin da za a yi za a kare ne a koma ma Allah subhanahu wa ta'ala. An ce Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin Minhajus Sunna, wata rana in zai na makaranta Dimishka, zai na karatu wajen manyan manyan malamansa, to zai yi ƙoƙari ya sa babbar riga, ya sa tuwahi, ya gode, ya ce a yi mata kawa, a sa kuma abinci cikin kula, a sa ruwan sanyi, a gyaggyara, sannan ya ɗauki littafansa saboda girmamar da addini, sannan shi hau abin hawa ya kama hanya. To akwai wani bawan Allah, ba musulmi ba ne, black market yake, shi kuma yana ganin hitowar malam, yana ganin dawowarsa, kullun cikin ni'ima yake ganin malam yana ciki, kullum bai taba gani ne walakanci ba. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Abul Tamim al-Harrani rahimahullah, da ƙarshe sai rannan yana gani da ya kasa hankuri, sai ya tare shi, ya ce, "Malam, do Allah ka dan bani dama in yi ma magana." Sai ya ce, "Bismillah, mi an magana ka?" Sai yake ce ma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, "Shin wai kai, ina son in tambaye ka, shin annabin ku ya yake bayanin hadisi, sannan kuma hadisin ya bayyana, amma kai in ga ka samu akasi a kansa?" Sai ce, "A kila dai baka fahimci fassarar ba, ko baka fahimci magana annabin mutum ba cikin addinin mu yake ba. Mina na annabin mu ya ce in mun bayani a fassara maka." Sai yake ce ma Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah cewa annabin ku sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ad-dunya sijnul mu'mini wa jannatul kafir." Duniya gidan yari ce, kurkuku ce ga mumini. Duk ni'imar da bawa yake da ita kamar matsayin kurkuku yake. Sannan wa jannatul kafiri, ita ko aljanna ce ga kafiri. To amma yanzu ni gane nan kahiri nake, an ce aljanna ta duniya, amma gane ina cikin black market, sai na ɗebo mai, na ce na sayi, wata rana in yi gardama, in yi kaza a kabrai, in kabo, in taho, in kasa, sannan a sayi. To amma kai ga ka mumini, ga alamu ka kammalu, kullum addini haka, kuma ka kaɗaita Allah ɗaya da bauta. To mi ke faruwa? Amma ga ka kuma na gane ka kammale, ka hini ni'ima, ka hini kaza, ka hini kaza. Ya faɗa ma Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sai Sheikhul Islam ya bushe da ya ce, "A'a, to ai kai aka maka Allah mai girma kahiri, ba za a faɗa ma abin da ya sa wanga abin ya faru saboda baka fahimci hadisi ba." Sai ce, "To mi hadisi yake?" Sai ce, "Ai duk ni'imar da ka ga mumini yake ciki a nan duniya, komi ni'imar da yake, yana fafata, yana komi, yana acan acan, yana fala fala, yana cikin ni'ima, kullum ya tawali kaza, ya aje ƙasa gehe, ya ci ya koshi, ya toye ta sallah, ya narke wannan abin da ya ci da ibada, wallahi tallahi kamar gidan yari yake in an kwatanta shi da ni'imar da Allah ya tarar mai cikin aljanna." Sai ce, "Amma kaga yanzu duk yanayin gada yake ciki na bala'i, na talauci, talauci ya ma daurin alewa ya tsuke kada, ya tsuke kada, ba kallala wa zara, babu wurin kutsa. Wallahi in ka haɗu da Allah cikin wannan yanayi, wallahi wutar da zai sanya ka cikin ni'ima hake kamar aljanna hake, saboda bala'in da zaka haɗuwa da shi cikin wuta." Sai ce, "To yan haka nan na da Allah a shirye da ni akan wannan addini, a amshi kalimar shahada." Ya ce, "Ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadur rasulullah." Ya ku bayan Allah, Ubangiji ya tattara muna ni'imomi da yawa Cikin addinin mu kuma ya kawo mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shine sa manzo sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukakin sarki ya kawo masa ayoyi domin a karantar da al'umma waɗannan ayoyi, su san cewa lalle dan uwa na addini dan uwa ne. Lalle dan uwa na addini shine dan uwa, shi ya dan uwan da ya kamata ka kusanta, ka yi mu'amala da shi, ka tausaya masa, ka saurare shi, ka ba shi shawarwari. Ku tsayu akan addinin ga wanda yake miƙaƙƙen addini, wanda yake addini ne na shari'a Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma shine Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo da shi, don addini ya karkace mu dukkan addinai. Ya ku bayan Allah, ku sani wannan abubuwan da malam ya kawo duk ba su tabbatuwa, ba su kammaluwa sai an kiyaye waɗanda dokoki kamar haka. Allah maɗaukakin sarki yana gaya mana cikin Alkur'ani mai girma: ya ku masu imani, ku ji tsoron Allah gaskiyar jin tsoronsa, kada ku yadda ku mutu face kuna musulmai. Ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, ku hahaɗu, kada ku rarrabu, wanga ya ja tawaga, wanga ya ja tawaga. Ni'imar da Allah zai yi muku na ɗaukaka ku, sai Allah ya jaye ta sanadiyyar mi? Sanadiyyar rarraba da kuka yi. Allah ya ce ku tuna ni'imomin Allah da ya yi a gare ku lokacin da kun kasance abokan adawa, kuna maƙiya. Ubangiji ya haɗa kawunan ku, ya haɗa kuka zama abu guda. Sannan kuka waye gari cikin ni'imar Allah kuna yan uwantaka. Allah madaukakin sarki ya ce kun kasance a da kuna bakin gaba guda biyu na wuta, Allah ya tsamar da ku akan wannan wutar. Kamar yadda Allah ya baku wannan bayani, haka Allah yake bayanin ayoyinsa, amma ga mutane waɗanda suke neman shari'a. Ya ku bayan Allah, ku tuna cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi bayani a wannan aya, lalle a samu wata al'umma daga cikin ku tana kira zuwa ga aikin alkhairi, tana horo da aikin alkhairi, tana hana mutane daga abin ki, sannan kuma mutane nan su kasance sun yi imani da Allah. To irin waɗannan su ne ke samun babban rabo a ran tashin alkiyama. Kada ku kasance cikin mutanen da suka rarraba, suka kawo saɓani bayan gaskiya da hujjoji ya bayyana gare su. Irin waɗannan suna da azaba, azaba mai girma a ranar tashin alkiyama. Ku ji tsoron Allah, ya ku bayan Allah, game da wasiyar da ni muku. Ku gode ma Allah akan abin da Allah ya shiryar da ku. Ku zamo yan uwantaka tsakankaninku da ku da yan uwanku. Ku lazimci rayuwarku akan mu'amala na koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna da labarin ayar Alqur'ani da Allah ke cewa Annabi Muhammadu manzon Allah ne. Waɗannan da a tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam su ne sahabbai. Suna tsananta ma kafirai, amma akwai tausayi da jinƙai tsakankanin su, su yan uwantaka na matsayin su suna musulmai. Allah subhanahu wataala shina faɗi game da siffanta masoyansa waɗanda suke kusa gare shi, yace yana son su, suna so ne. Allah ya ce gaba ɗaya suna kaskantar da kansu ga ƴan uwansu muminai, amma kuma suna nuna girman su da buwayar su ga kafirai waɗanda ba ƴan uwansu ba. Allah madaukakin sarki ce kuma siffar su ta gaba, suna yin jihadi akan ɗaukar kalmar addinin Allah. Allah ya ce kuma in za su zartar da abu, ba jin tsoron zargin duk mai zargi. Allah madaukakin sarki yana cewa lalle muminai ƴan uwan juna ne, ku haɗa kawunan ku zama ƴan uwa tsakankanin ku. Duk wani maslaha ku yi ƙoƙari ku jawo ta, kada ku yi gaba, kada ku kore ƴan uwa, ku zamo kuna kusantar da su. Ku ji tsoron Allah, lalle Allah zai muku rahama. Ya ku bayan Allah, ku sani ƴan uwantaka na imani, ƴan uwantaka na musulunci shina cikin mahi girman ni'imar Allah wadda ya ga bayansa. Daga cikin mahi girman ni'imar da Allah bawa zai samu kusanci zuwa ga Allah, ya samu kusanta zuwa ga Allah a ran tashi alkiyama, shine yayi ƙoƙari kai ya yadda ya wanzu face yana mai jin tsoron Allah, kai ya yadda ya dawwama face yana mai tsaye da haƙoƙin Allah, kada ya shi aikata wani abu face yana koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shina guje ma bid'a da abin da ya kama da shi. Abin da ya tabbata a cikin sunna shine karfafar da yan uwantaka na imani. Ku yi ƙoƙari ku yi umurni kamar yadda Allah ya umurni cikin Alkur'ani da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da sahabbai suka rayu akan sa na yan uwantaka na musulunci. Kuna labarin kissar sahabbai da kissoshin yan uwanmu na Madina da kissar waɗanda suke ma muhajirun da suka haɗu da su, irin yadda suka yi taimakekeniya tsakankanin su. Wanga ya ɗauko gida ya ba wanga ɗan Makka, wanga ya ɗauko mata ya sake ta wadda ta hikyau, ya ce ka aure ta, in ci cika idda, ya biya masa ɗaki, ya komi, ya kai ka shago ya caga ta biyu, ya kira dukkan zuri'a su ya ce shagon ga wannan annawan shi haƙƙina, wanga na ba dan uwana na musulunci. Akwai wani mutum cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ɗauki ɗan uwansa ya kasuwa zai sare shi, ba musulmi ba, sai ce wani fa ciki guda muka hito, uban mu guda, ka diba alaka ta da yan uwantaka tsakankanin kai. Ce dan uwana ka wanda yawa Muhammadu Rasulullah goyon baya, ya yi mutaba'a ga manzon Allah, ya kibarin manzon Allah ya muzanta, ya goya manzon Allah ba, shine dan uwana, kai kan ba dan uwana hake ba. Sai ya sa takobi ya dace shi biyu. Don haka wannan yana nuna suna fifita masoyansu na kusa ga manzon Allah sa sama yan uwantaka su bisa ga ɗan uwansu na jini, saboda annabi aula bil mu'minina min anfusihim, annabi ya yi girma gare su da ɗaukaka bisa ga rayukansu. Allah madaukakin sarki yana gaya mana cikin Suratu Ali Imran: ku yi gaugawa zuwa ga wata gafara daga ubangijinku da wata aljanna wadda take faɗin aljanna nan saman bakwai da ƙasai bakwai. Sai Allah ya ce mun tanadi wannan aljanna ga masu tsoron Allah.
Ku ɗauko littafin Ibn Rajab Al-Hanbali Al-Maliki, lokacin da ya kawo wata kissa da shi da littafin Bidaya wa Nihaya na Ibn Rushd Al-Maliki, dukkanin sun kawo kissar cewa Jibrilu ya roki Allah ya gwada masa faɗin aljanna da tsawon aljanna. Da yake aljanna tana da ƙoha ƙoha guda takwas, wuta tana da ƙohohi ƙohohi guda bakwai. Jibrilu ya roki Allah ya gwada mai faɗin aljanna. Sai Allah ya ce ma Jibrilu, to ka fara ƙoha ta ɗaya ka isa ka kai ƙarshe, sannan ka tai ƙoha ta biyu ka isa ka kai ƙarshe, sannan ka isa ƙoha ta uku ka isa ka kai ƙarshe. A lokacin da ya kama wannan hanya ya kai ƙoha ta ɗaya ya ciga, sai da shekara 200 Jibrilu yana tahiya bai kai ƙarshen gate na farko ba zuwa gate na biyu. To sai Jibrilu ya tsaya, tsaya wanda ya yi don ya tsaya ya fahimci shin da ina ya taso, ina ya tsaya, sannan ina zai ɗoka kuma ya ɗora. Yana tsayawa, fa kharajat imra'atun, sai wata mata ta fito a cikin wata ƙofa. Tana fitowa gaba ɗaya, ita matar ga ta fara ga ta doguwa. Sai yake ce mata, "A ke ɓoye Allah, me yasa ke fito wannan gida?" Ce, "Gidana ne." "Kai ko daga ina?" Sai ce, "Ni mala'ika ne." "Mala'ika wa aiko ka gidan mutane?" Sai ce, "A ni mala'iki ne, na roki Allah ya gwada min faɗin aljanna da tsawon aljanna da rata aljanna. To yanzu na ta ce, da ina ka faro?" Yace, "Wuri kaza wanda ake da ce ma kaza, gate ɗin yana rubuce da kaza, zuwa nan ne tsaya." Tace, "Da inda ka taso zuwa inda hake gidana na hake, har yanzu baka hita ba." Ya ce, "To liman hadhihi? Wa ke matan wace ce?" Li Umar bin Haddabi, sahabin manzon Allah. Ni amaryar Umar ce, gimbe Umar dan Haddabi, sahabin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma kenan aljanna, ya Allah ya ce ma kai gaugawa zuwa ga aljanna, faɗin aljanna nan sama bakwai da ƙasai bakwai. Sai ka ce, "Ah to." Na taɓa wannan wa'azi, sai wani ya ce, "Malam, to wai ina na aljanna ga take?" Saboda shi abin da ya gani an ce aljanna talaka za a bashi, wanda a talaka maciyaci, iyaka ce sallolin farilla bai nafila, iyaka ce azumin farilla bai nafila, za a bashi aljanna talaka faɗin sama da ƙasa so bakwai. Sai ce, "A'a mallan, so bakwai fa? To wani wuri yanzu in muna bayani ina aljanna take." Kaga wannan yana cikin imani da gaibu, ko ba haka ba? Yana daga cikin imani da gaibu azabar kabari, ni'imar kabari, ni'imar aljanna, a wuta, duk abin da Allah madaukakin sarki. Baka zama cikakken mai imani, cikakken musulmi, sai ka yi mi? Sai ka yi imani da abin da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai Allah ya ce mana, to koyo gaugawa, koyo sauri, ku karabo zuwa ga wata irin aljanna, faɗin aljanna nan sama bakwai da ƙasai bakwai. Sai Allah ya ce muna bashi daga masu tsoron Allah, mun tanade ta, mun shirya ta ga masu tsoron Allah. Sai Allah ya ce siffar waɗannan da ke jin tsoron Allah su ne masu ciki da ciyar da dukiyarsu fis sarra'i, a cikin yalwa, wad ra'i, da cikin tsanani, wal kadhimin al ghaidha, da masu runce hushi, wal afina anin nasi, masu rangwame ga mutane, wallahu yuhibbul muhsinin, Allah yana son masu kyautatawa. Ya ku bayan Allah, kun ga halin da muke ciki. Da su nake magana da wani ce wai yanzu misa an bayan amai da yan kawo mana ɗalibai islamiyya, sai ga mutum ya yi amai, ya kako tuwo ko ya kako shinkafa ko indomi mai daɗi, gashi nan bai ida narkewa ba, saboda tashin zuciya da wani yanayi na ustazanci sai ya kako shi, saboda sabon abu yake so ya sake aza. Duk ce yanzu amai dai shi ya zama habaru kana, labari da ya wuce, an bayyi ne saboda yunwa. Sannan yanayin da muke ciki, bala'in da mun hakai ciki yanzu gaba ɗaya ban ma san inda mun kai ba. Mutane suna cikin yanayi na talauci, duk abin da baka tsammani ana ci ana mai tara. Na rantsi da Allah, yanzu a halin da al'ummar suke ciki, wallahi suna ci kuma sun samu ganin suke sun samu ni'ima. Ita magana kaza kaza wagga wadda ka botso tana juyawa, kaza wagga kaza, to ta zama tarihi, sai ɗaiɗaikun jama'a ke cinta. Haka nan shinkafa gudu ta ka tayi, gudu ta ka tayi, gudu ta ka tayi, har ta yi nisa, yanzu ta kai matsayin da ba kowa ke iya sayan shinkafa Dangote ba ko shinkafa mai haske, sai dai abin da ya sauwaƙu. Masara ta buwaya, gero shi ma karan kai ana cikin kakarsa, amma yanzu 900, wani wuri 800, kuma sai an zo ƙauye. Waɗannan bala'u'uka yayi daidai da abin da mai firi huɗu ba yayi: a komo ma Allah, a dawo ma Allah, a yawaita istighfari, a yawaita tuba zuwa ga Allah, a gyara da haƙƙin maƙwabtaka, a kula da uhuwa islamiyya, a kula da ƴan uwantaka na musulunci. Akwai wani mutum wanda ya mutu akan mutuwar da ya yi, ya mutu amma yana da mausumul amana, wanda Imamu Zahabi ya kawo kissa ta a cikin Asiyar. Ya zama mausumul amana, yana riƙon amana, duk a Makka babu wanda ya kai shi riƙon amana. Amma da ya mutu sai aka sanya shi cikin azaba, aka sanya shi cikin azaba, azaba narkakka, narke shi aka yi ƙasa su narke, nama ya zube, sannan a sake halitta. Sai kullama khabaznahum sa'ira, duk lokacin da wutar ta darge zahi, Allah ya ce mu ƙara mata zahi. Don mi? Liya zuqul azaba, don mutane su nan ne azaba. Allah ya kare mu. Da aka zo ana tambaya mi faru, mi a aikin da ya aikata, wannan azaba bata gushe gare shi ba. Daga ƙarshe sai yake ba mutane labarin cewa yana da ya su guda, ubansu guda, gaba suka yi har Allah ya mai rasuwa, ba su shiri da ita. Ya matar ita ke waɗi, in ta zo ta gaisai sai ya kau da kai saboda ni'ima. Mafi yawan ɗan adamu in kaga yana gyaran Allah, yana bin Allah, wallahi talauci ya mai ɗaurin alewa, ya tsuke shi ne, ya tsuke shi ne. Da kaga talauci ya daddawai, sai ga ya dawo shine mai gyara sahu, shine mai ɗaukar ruwan alwala, amma dai ai ƙarshen ƙwarai shine mai kaza, kamar yadda manzo Allah faɗi cikin Abu Dawud da cewa dokin Abu Jahal ya yi Abu Jahal ƙarshen ƙwarai, domin da ƙarshe dokin Abu Jahal shi da hanci guda biyu da aka kusa masa, aka sanya masa wata munduwa saboda kahircin Abu Jahal, hatta da dokin bai bari ba sai an nuna mai alama da bambancin dawaki.
Wanda wanga na mai gida na wanga na mai gida na. Amma da ƙarshe da aka kashe Abu Jahal a yaƙin Badar, Amr bin Hisham aka kashe shi. A tarihin hadisin Bukhari, har sahabbai guda biyu suka ce sun kashe. Annabi ya ce, "In ga takubban ku." Ya kalle su ya ce, "Kila kuma kataltumuhu, ku biyu kun ha kashe shi." Har annabi ya yi hukuncin tuwahin da yake saye da shi aba Amr bin Jamuh. Abdullahi dan Mas'ud shi an na ƙarshe wanda ya zo ya dace kansa ya kada kan gaba ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai aka jawo dokin. To dokin gidan manzon Allah sai sama ya rayu, Allah ya masa rasuwa. Kaga dokin Abu Jahali ya himi ya hi Abu Jahali ƙarshen ƙwarai. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warham Muhammad wa ali Muhammad kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahu anil khulafa'ir rashidin al a'immatil mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Usman wa Ali wa anis sahabati ajma'in wa anna ma'ahum bi rahmatika wa judika wa karamika ya akramul akramin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-azim al-jalil yazkurkum washkuruhu ala ni'amihi wa ala'ihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa qumu ila salatikum yarhamukumur rahmanur rahim.